وكان الله غفورا رحيما.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To insha Allah za mu ɗora akan darasin da muka fara satin da ya wuce, waɗansu ayoyi da muka ware a cikin Suratu Ibrahim, wadda muka ce za mu yi magana a kansu da saƙon da suke ɗauke da shi game da ni'imomi da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ni'imtar da bayi su. So wadda sati na gaba insha Allah sai mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani. Waɗannan ayoyin mun fara bayani daga faɗin Allah Maɗaukakin Sarki: alam tara ilal ladhina baddalu ni'matallahi kufran wa ahallu qaumahum daral bawar. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mai karatu ko mai sauraro, cewa baka ga, baka yi dubi, ma'ana baka ga waɗanda suka canza ni'imar da Allah ya musu, ni'imomin da Allah ya musu ta hanyar kafirce ma Allah ba? Wa ahallu qaumahum daral bawar, suka jefa mutanensu gidan halaka. Jahannama yaslaunaha, Allah ya ce jahannama ce za su shige ta, Allah ya tsare mu. Wa bi'sal qarar, Allah ya ce ya munana wannan matabbata ko wajen zama. Mafi girman ni'ima da Allah Subhanahu wata'ala ya ma bawa shine ni'ima na addini, ni'ima na imani. Kamar yadda muka ambata satin da ya wuce, yanzu za mu sauka har kan waɗannan ni'imomi na rayuwar duniya da yau galibin mutane suke tutiya da su, suke ɗauka cewa waɗannan su ne ni'imomi. Mafi girman ni'ima da Allah zai ma bawa shine ni'imar imani, ni'ima na addini, ni'imar aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine mafi ƙololon dace a rayuwa. Ko godiya za ka yi ma Allah akan ni'ima, to godiyan bai kamata ya kai godiyan da za ka yi ma Allah akan ni'imar musulunci. Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, sai ya ce wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce wa na cika muku ni'imomi. Wannan ni'imomi shine lokacin da Allah ya cika wannan addini, Alƙur'ani ya zam cikakke, wannan shari'a ta zam cikakkiya. Allah ya ce to na cika muku dukkan ni'imomi da dangin ni'imomi, Allah ya ce da zan muku. Idan aka samu cikan addini, an samu cikan komai. Saboda haka ka dinga ɗauka wannan shine ni'ima mafi girma da Allah ke ma bawa a rayuwar duniya. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna Allaha Yu'ti duniya man yuhib wa man la yuhib. Allah yana ba da duniya ma wadda yake so da wadda bai so. In dai rayuwar duniya ne, dukiya ne, mulki ne, ‘ya'ya ne, lafiya ne, kowace irin ni'ima ta rayuwar duniya, Allah ya ce yana ba da ita ma wadda yake so da wadda bai so. Sai ce wala yu'ti dina illa liman ahabba, amma bayi ba da addini sai ma wadda yake so. A wata riwaya, wala yu'til imana, Allah bayi ba da imani illa liman ahabba, sai ga wadda Allah ke kaunarsa. Annabi sai ya ce faman a'atahu Allahu dina, duk wadda Allah ya bashi addini, faqad ahabbahu, haƙiƙa Allah ya nuna mai soyayya da ƙauna. Amma duk abin da zaka samu a rayuwar duniya, zaka samu wannan abun in kana da shi, mai zagin Allah ma Allah ya bashi, mai zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma an bashi, domin wannan abun bashi da kima. Amma imani, addini, to Allah bayi ba da shi sai ga wadda yake son sa. Annabi ya ce duk wadda Allah ya bashi addini, Allah ya nuna mishi ƙauna. Shi yasa duk yadda ka ga kankantan alakar bawa da addini, to akwai sauran zare da bai yanke ba ne tsakanin shi da Allah. Yana daga cikin mafi tsadar abin da Allah zai bawa bawa. To Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a garin Makka, ya tashe shi, ya annabtar da shi, ya manzantar da shi. Jinsinsu ne, nasu ne, ɗan garinsu ne, jininsu ne. Kaga ba abin da Allah bai musu ba. Allah ce baddalu ni'imatallahi kufran, sai suka musanya wannan ni'ima da Allah ya musu da kafirci. Suka yaƙe shi, suka yaƙi musuluncin, suka kore shi a cikin garin, suka yi faɗa da shi akan imani. Allah ya ce wa ahallu qaumahum daral bawar. To duk wanda suka ja, Allah ya ce sun ja shi wuta ne. Duk wanda suka ja cikin mutanensu, Allah ya ce to sun zuba su a wuta ne. Wa ja'alu lillahi andadan, Allah ya ce sun sanya ma Allah kishiyoyi. La haula wala quwwata illa billah. Wato jama'a, ka ga maganar tarayya ma Allah, kar ka taɓa tsammanin ƙaramar magana ce. Wato inda za a ce meye musulunci, sai ka ce tauhidi, ka gama. Wato wannan magana, wato shi Allah a kowane lokaci alaƙarka da shi kawai ya ga kana allantar da shi, shine Allah. Daga lokacin da ya ga kana ma wani kallon Allah ko kana ma wani kallon abin bauta, to kun raba gari da shi kenan har abada, sai ran da ka dawo kan wannan. Wato wauta ne, wauta ne. Za ka ga yadda mutanenmu suke. Allah ya buɗi zukatanmu. Laifi ya kasu kashi biyu. Akwai laifi da ko mutuwa mutum yayi yana aikata laifin, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah ne. Zai iya tashi ranar alkiyama a cikin laifin, Allah ya ce na yafi mata shi ka tafi. Laifi na biyu shine shirka. Fir, Allah ya ce bi zai yafi ba. Yanzu don Allah, in karatu ne, wanne yafi a fi karkatar da mutane kai? Ba wannan da Allah baya afuwan ba? Laifuffukan nan guda biyu ne. Akwai laifin da ko mutuwa mutum yayi yana yi bai tuba ba, zai iya tashi a gaban Allah, Allah ya ce mishi wani tashi ka tafi abunka, na yafe ka. Akwai laifin da fir, Allah ya ce ba zai yafe ba, ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Yanzu wannan ba a nan rigima take ba. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna.
بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار.
Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya ce yadda al'amarin yake, duk wanda yayi tarayya ma Allah, Allah ya ce Allah ya haramta mishi aljanna. Shi fa ba wai ba zai shiga aljanna ba ne, haramun ne ya shiga aljanna. Ba wai ba da a sa shi aljanna ba ne, haramun ne. Allah ya haramta ma kansa ya sa wadda ya mai tarayya a cikin aljanna matuƙar ya mutu a kai. Jama'a, mun fahimta? Wannan ita ce matsalar, kuma ita ce babban ƙalubale. Abinda Allah ke so, ya kalli bayansa, ya ga bayan sun yadda shi ne Allah. To ta yaya za ka tabbatar ma Allah shi ne Allah, ya ga shi kadai kake kadaitawa da bauta? Wannan position na allantaka na bauta nashi ne shi kaɗansa, ya ƙi yadda su haɗu da wani. Nashi ne shi kaɗansa. Idan ka kiyaye wannan hakkin, to insha Allahu duk abin da ka lakato zai iya rangwanta maka. Amma in ka taɓa wannan hakkin, wallahi ba rangwame tsakaninka da Allah. Jama'a, muna fahimta? Duk wanda ya yi shirka ma Allah, faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta mai shiga aljanna. Wannan shirkan fa shine Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la in asharakta.
لقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, la in asharakta, inda za ka yi shirka. To kai ka duba matsayin manzon Allah. Allah ai ya san manzon Allah ba zai yi shirka ba. Wato a nuna maka idan akwai wadda zai yi a ragar mishi, to manzon Allah ne. Ai wannan al'ada ne har na mutane. Idan mutum zai maka magiya ko togaciya, sai ya toge da abin da ya fi tsada a gunsa. Haka ne ko? Sai mutum ya ce ko ubana ne, haka ne ko? Sai ya faɗi wata magana saboda ya nuna maka ubansan shi ya fi daraja a gunsa. To da Allah ya ce ko manzon Allah ne ya yi, ai ya nuna ma manzon Allah shine kankat a cikin bayi. Jama'a, mun fahimta? To idan har akwai wani wadda in yayi shirka za a rangwanta ma shirkarsa, manzon Allah ne, tare da Allah ya san manzon Allah ba zai yi ba. Amma kai mai sauraro, a gaya maka, tunda shi ne mafi daraja a wajen Allah, to Allah ya ce ko shi yayi ba zai bari ba, to ina kai farar hula? Ka duba dukkan manzannin da Allah ya jero, Suratul An'am ne ko Suratul Ma'ida ne, Allah sai ya ce walau ashraku. Allah ya ce duka inda za su yi shirka ma Allah, manzanni ne na Allah. Allah ya ce la habita anhum ma kanu ya'malun. Allah ya ce da duk abin da suke yi, Allah ya ce da ya ɓaci. Wato ka duba girman matsalar. To ya da a zo a ce wannan maganar a kau da kai akanta? Yana da kyau ka kalli yadda Allah ya yi magana akan mai tarayya. Shi ne kaɗai, shi ne kaɗai. Man sagiru, Allah ya ce ko babanka da mamanka ne kar ka bi su. Wato ka duba matsayin uba da uwa a musulunci. Idan Allah ya yi magana akan hakkinsa, yana biyo da magana na biyu, sai ce ka kula da babanka da mamanka. Idan ya ce kar a mun shirka, sai ce kar a saba wa uwa da uba. In ya ce a kaɗaita ni da bauta, sai ya ce a bi uwa da uba. Amma ya ce a kan uwa da uba, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma.
أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana akan hakkin iyaye da kyautata musu, amma sai ya toge ya ce wa in jahadaka ala an tushirika bi, Allah ya ce idan suka nemi su tursasa maka akan kai tarayya da ni.
Kai shirka, ma laysa laka bihi ilmun, kuma babu dalili akan hakan, fala tuti'huma. Babanka da mamanka ne Allah ce kar ka bi su. Malam, ka dubi yadda Alqur'ani da sunna suka ɗauki matsayin iyaye. Wani ya zo zai tafi yaƙi don ɗaga kalmar la ilaha illallah. Annabi ya ce mishi, babanka da mamanka suna nan? Ya ce e. Ya ce, yaya ka bar su? Ya ce a damuwa. Ya ce, bar yaƙin, je ka kula da su. Ka duba matsayin iyaye, amma da aka zo kan maganan shirka, Allah ya ce kar ka bi su. A wani ku ya ce, wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, in suka nemi su tursasa ka akan kai shirka da ni abin da baka da ilimi akai, fala tuti'huma, Allah ya ce kar ka bi su. Wato ka duba duk wani darajar mai daraja, idan aka zo maganan shirka Allah sai ce kai tawaye. Me yasa? Saboda bigire ne, bigire ne da Allah bayi rangwame a kansa ga wadda ya mutu yana yi. Shine ya tambayi Mu'az, ya ce, a tadari ma haqqullahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi alallah? Ya ce, haqqullahi alal ibad an ya abuduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su kadaita Allah da bauta, kar su yi tarayya ma Allah da komai a hakkokin Allah. Wannan shine lamba ɗaya da Allah ya ɗora wa bawa. Ashe kenan kowane musulmi, wato ɓangare na hakkokin Allah, kaɗaita Allah da bauta, shi ya kamata a ce ya fi muhimmanci a gunsa. Kuma ka dubi duk manzannin Allah, duk wadda Allah ya aiko, yakan ce mishi maganan farko maganan a kaɗaita ne da bauta. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut.
أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Allah ya ce, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasul, mun aika cikin kowace al'umma. Kamar wani ne ya ce, Allah, in ka aikan me wani aike kake aike da shi? Sai ce, ani ibudullah, ku kadaita Allah da bauta, wajtanibu tagut, ku nisanci duk wani abu da ake bauta mishi koma bayan Allah. Wato wannan ɓangaren Allah baya sassauci akai. Saboda haka duk wani musulmi, abu na farko da ya kamata ya sani ya fahimta shine hakkin ubangijinsa. Hakkin ubangijinsa shine tauhidi, kadaita Allah subhanahu wata'ala da bauta, kadaita shi a cikin uluhiyarsa, kadaita shi cikin rububiyarsa, kadaita shi cikin al'asma'u was sifat. To sai ya ce, wa ja'alu lillahi andadan, sun sanya ma Allah kishiyoyi. Kaji abin da ya bata duk tafiyar tasu. Lidillu an sabilihi, don su batar daga hanyarsa. Qul, Allah ya ce, tamatta'u, ku ji daɗin ku, ku samu abin da kuke so ku samu, fa inna masirakum ila nar, amma makoman ku wuta. Yawwa, kaga rayuwa ba ta yi ba. Duk rigimar da kaji ana yi a Najeriya na ran da ka shiga kabari da ka gane rigimar Najeriya wasa ne. Wallahi duk rigimar da ake yi. Saboda haka wannan shine. Ita kuma rayuwar duniya, duk yadda ta kai maka, ba za ka wuce shekara 120 ba. In ka kai ma ba a daɗin rai ba. Lahira kuma har abada ne. Malam, ka kalli wannan magana, lahira har abada ne, ba shekara 1000 ba ne, ba shekara miliyan 1 ba ne, ba tiriliyan ba ne, har abada ne, har abada ne. Saboda haka wurare da yawa a cikin Alkur'ani sai ka ji Allah yana qul tamatta bi kufrika qalilan. Tsafe tsafen nan da duk waɗannan abubuwan, wallahi don bukatar sa ne ta rayuwar duniya. Wata saboda wani bukatanta ne na rayuwar duniya, a kafirce ma Allah, a yi shirka ma Allah. Yanzu bokaye har a Facebook ga sunan kata-kata. Mutum zai fito ya sa ma kansa kyamara, boka ne, boka ne, yana tallan bokanci kiri da kiri. Haka ne. To kaga lokaci ne mai haɗari da ya kamata kowa ya fahimci addininsa, kowa ya fahimci addininsa.
Idan ka kuskure wannan, in ka kuskure wannan, duk daɗin da ka ji a rayuwar duniya, duk yadda abubuwa suka daidaita, ba su daidaita ba in lahira da kabari bai daidaita ba, ba su daidaita ba. Allah sai ya ce, "Qul li ibadiyal ladhina amanu." Allah ya ce, to ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsaye da sallah. Kaga yanzu mafi girman ni'ima da Allah ya bawa bayi shine imani da addini. Aiko musu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To yanzu kuma sai aka dawo kan ni'ima ta gaba, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. A duk abin da za a ce ibada ne, ibada ne, ɓangaren ibada, to sallah kuma ita ce lamba na ɗaya. Annabi ya ce, "As-salatu imaduddin." Allah ce, "Qul li ibadiyal ladhina amanu," ka faɗa ma bayina waɗanda suka yi imani, yuqimu salata, su tsayi da sallah, wa yunfiqu, su ciyar, su taimaka da dukiyarsu, mimma razaqnahum, daga abin da muka azurta su da shi, sirran wa alaniya, a sirrance da kuma a bayyane, min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khilal, kafin wani ini ta zakke musu, wadda a wannan inin la bai'un, ba saye da sayarwa, wala khilal, kuma babu abokantaka, babu soyayya. Babu inda za ka sayi aikin alkhairi. Ai a duniya ne za ka je ka sayi fili ka yi masallaci. A duniya ne za ka je ka sayi fili ka yi makaranta. A duniya ne za ka je ka sayi abin da za ka saya don ka yi aikin alkhairi. Can Allah ya ce ba saye ba sayarwa, wala khilal, kuma babu soyayya, babu abokantaka. Ba wani ƙaninka da zai iya baka kyautan mustahabbi ɗaya. Ba wadda zai baka kyautan aikinsa na alkhairi, la mahaifi wala mahaifiya. Allah ya ce to ku tsaya, ku tsayi da sallah, ku yi ayyukan alkhairi, ku ciyar, ku taimaka kafin lokaci ya ƙure. Don in lokacin ya ƙure, Allah ya ce fa to babu kuma hanyar da za a yi waɗannan ayyuka. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
To Allah sai ya fara lissafo waɗannan ni'imomi da ayoyi da ya ni'imtar da su akan bayi domin su tsinkaya. Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. Wa anzala minas sama'i ma'an. Kuma Allah shi ke saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarat. Da wannan ruwa Allah ke fitar da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa, rizqan lakum. Allah ce don ya zama arziki, ya zama abinci gare ku. Jama'a, mun fahimta? Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda. Allah shi ya halicci samai da ƙasa. Ba a taɓa ja in ja da wani akan shi ya halicci sama ko shi ya shimfiɗa ƙasa. Wannan ya isa ya nuna Allah da ya ce shi ya halitta, shi ya halicci kayansa. Wa anzala minas sama'i ma'an, sannan Allah shine yake saukar da ruwa daga sama. Fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum. Allah ya ce da wannan ruwan Allah ke tsirar muku da dukkan dangin 'ya'yan itatuwa da za ku ci a matsayin abinci, a matsayin arziki da za ku rayu da shi. To ka tsaya ka kalli wannan. Mun yi bayani a baya cewa duk lokacin da Allah ya zo ya nuna maka shi Allah ne, To sai ya nuna maka abin da ya maka wadda wani bai isa ya maka shi. Allah shi ke saukar da ruwan sama. Idan ruwan saman ya sauka, shi ke tsaga ƙasa, abin da kuka shuka na abincinku ya fito daga cikin ƙasa. Akwai wadda zai iya yin wannan wa bayi in ba Allah ba? A wani waje Allah yake cewa falyanzuril insanu ila ta'ami.
فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم.
Allah ya ce falyanzuril insanu ila ta'amihi. Allah ya ce dan adam ya zauna ya dubi abincinsa. Abinci da muke ci, Allah ya ce kowa ya zauna ya yi nazari kan abincin da yake ci. Yaya abincin yake samuwa? Anna sababna alma'a sabba. Allah ya ce mu muke saukar da ruwa mu zubo da shi daga sama zubarwa. Thumma shaqaqna al-arda shaqqa. Allah ya ce kuma mu muke tsaga ƙasa. Allah ya ce irin da aka shuka ya fito. La hawla wala quwwata illa billah. Idan aka jefa iri aka bisne shi, wani har sai ya take inda ya shuka, amma bai hana irin ya fito. Duka inda irin zai fito, Allah ya ce rabat wa ambatat, sai ya kumbura wajen, sai ya tsage. Allah ya ce abincinku sai ya fito. Wannan ruwa da Allah ke zubarwa da wannan ƙasa da take tsagewa take fashewa abinci ya fito daga cikin ƙasa, wani inji ne yake tsaga wannan ƙasar? Fa'ambata na fiha habba. Allah ce to sai mu tsirar muku da kowane nau'in ƙwaya tsaba na abincin da ake ci. Wa inaban wa qabban. Allah ce za mu fitar da inabi, mu fitar kuma da ciyayi. Ku idan kuka shuka, ku huɗe, ku yi feshi, ku yi noma, su kuma dabbobi tun da ba su da wannan daman, sai Allah ya fito musu da nasu ba sun sa taki ba. Sai ya fito musu da nasu ya yi kyau, su ba sun sa, ba sun yi feshi ba, ba sun yi noma ba. Wa zaitunan wa nakalan. Allah ya ce in tsirar muku da zaitun za a ci, a yi magani, a yi bukatu masu yawa da shi. Wa nakalan da dabino. Wa zaitunan wa nakalan wa hada'ika gulban. Allah ce da kuma gonaki manya wadda suke ɗauke da nau'ukan itatuwa daban-daban. Wa fakihatan wa abba. Allah ce da kuma 'ya'yan itatuwa na marmari. Allah ce kuma da ganyayyaki. Cancanta ya zama Allahnka, ka gano shi ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta, to duk abin da yin sai ya ce ka je ka ci kyauta. Wajen yin abun shine aya ce ka fahimci girmansa, kaɗaitakarsa. Yanzu akwai wadda ya isa ya samar da waɗannan abubuwan? Babu, shi ya samar. To ka san shi kaɗai ke da iko akan gonarka, shi kaɗai ke da iko akan abincin da kake ci. A wata sura ya ce afara aitum ma taharufun.
أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون لو نشاء لجعلناه حطاما فظلتم تفكهون.
Allah ya ce afara'aitum ma taharufun, Allah ya ce ku bar labari abin da kuke nomawa. Allah ya ce ku bar labarinsa. A antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Allah ya ce ku kuke tsirar da shi ko ni nake tsirar da shi? Kasan duk abin da za a ma amfanin gona, dole ka jira sai ya tsiro. Dole ka jira sai ya tsiro. Ba ka da abun da ka isa ka sa dole ya tsiro. Allah ce a antum tazra'unahu am nahnu zari'un? Allah ce ku kuke tsirar da shi. Allah ce kuma muke tsirar da shi. Launa sha'u, Allah ce inda mun ga dama, ja'alnahu hutaman, sai mu sanya shi ya zama karmami, ya lalace. Yana tsirowa, Allah ce sai ya lalace abinsa. Ai wannan labarin ai manoma sun san shi. Duk abin da ake bukatan kayin kayin kuma ya zo ya lalace. Sai a ce ai ya ɗauko ruwa ne ya kasa. To akwai wanda isa ya jawo ruwan ne? In ruwan ya kasa ba sai dai kai haƙuri ba? Allah ce to inda mun ga dama abincin ba zai samu ba sai ya tsiro. Allah ce sai ya lalace. To in wannan hanyar da kake samun abincin ya toshe, Allah ce kai nazari kuma ta ina zaka samu abinci. E kuma inda zaka gane Allah kaɗai yake yi, sai ka samu ƙauyuka dubban shekarun nan suna noma suna cin abinci. Akwai wadda shi da idonsa ko kansila bai taɓa gani ba, balle wani abu da ke alaƙa da gwamnati. To tun da suna noma kuma suna samun abinci, ya nuna maka wallahi Allah ne kaɗai a harkar noman nan. Domin inda a gwamnati ne, inda gwamnati ne, to ba za a samu a ƙauye ba, wani abun ma sai ka je Abuja. A haka ne mana. Yanzu ko kai da kake cikin gari, ai wani abun sai dai a Abuja. To amma yana ƙauyen, yana ƙauyen, wani ƙauyen su tractor ma bata taɓa shiga ba, amma suna noman su kuma suna samun abincinsa, ya je ya ajiye a rumbunsu, yana cirewa yana ci kuma har wata shekara. Jama'a mun fahimta? To Allah kaɗai ya kaɗaita da wannan. To dukkan irin waɗannan misalsalu Allah na ba da su ne don ka gane shi kaɗai ne Ubangijinka, shi kaɗai ya cancanta ka kaɗaita shi da bauta. Allah ya ce Allahu alladhi khalaqa samawati wal arda wa anzala minas sama'i ma'an. Allah shi ke saukar da ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakhkhara lakumul fulka. Sannan Allah shi ke hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, domin ya gudana a cikin teku da izininsa. Jiragen ruwa. Allah ya ce yana daga cikin ayoyi na Allah da ke nuna maka Allah Allah ne. Allah ya ce jiragen ruwa da suke gudana a cikin jirgin ruwa. Wa sakkara lakumul fulka, Allah shine ya hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahari, don ya gudana a cikin teku, ko ku gudana a cikin teku, bi amrihi, bi amrihi, bi ma'ana bi iznihi, da izinin Allah. A wani gu yake cewa wa min ayatihil jawari fil bahri kal a'lam.
الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ.
Jawar jam'i ne na jariya. Inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya.
طغى الماء حملناكم في الجارية.
Allah ya ce wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah da ke nuna Allah Allah ne, shi kadai ne abin bauta. Aljawari fil bahr, jiragen ruwa da suke gudana a cikin teku, kal a'lam, Allah ce kai ka ce duwatsu. Sai a ce maka akwai jirgi ɗaya da zai iya lodi na wata 6, wani in an zo sauke kayan a yi wata 6 ana sauke kayan, kuma a cikin teku zai yi tafiya. Akwai aya ko ba aya? To in kana so ka gane girman ayar, saboda kar ka ce ai su wane ne suka kera, sai Allah ya ce in ya sha, Allah ya ce in na ga dama, yuskinin riha, sai na tsaye da iska. Ina duk technology kan ba shi ke kada iskan ba.
In ka ga yunkurin, Allah ce da iska ne. In jirgin sama ne, injin zai kada kafin ya tashi. Allah ce in ya sha, in Allah ya so, yuskinin riha, sai ya tsaye da iska cak, fa yazlalna rawakida ala zahrihi, jirgin sai ya tsaya sandare a kan ruwa, ba zai yi gaba ba, ba zai yi baya ba, ba kuma wanda ya isa ya fito ya yi iyo ya haye. Inna fi zalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Allah ya ce akwai aya ga duk wani mai haƙuri, mai godiya ma Allah akan ni'imomin Allah. To gudanarsa a cikin jirgin ruwa, Allah ce wannan aya ne daga cikin ayoyin Allah. Abun da ke cikin jirgin, inda za a sauke a jefa a ruwan, shi sai ya nitse, amma yana kan jirgin, amma jirgin ba zai nitse ba. Allah ya ce wa sakkara lakumul anhar. Allah kuma shine ya hore muku ini. Ya wa sakkara lakumul anhar, Allah kuma shi ya hore muku kogi kogi. Ba an yi maganar teku ba? Ai ruwan kashi biyu ne, akwai teku, akwai kogi. Su ne wurare za ka jala cewa la yastawi baharani ko hadha azbun furatun sa'igun sharabuhu wa hadha milhun ujaj. Shi kogi za a ɗiba a sha a yi buƙata, teku kuma ko a tafin hannu ka ɗebo baka isa ka sha ba. Allah shi hore muku kogi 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 kogi. Daga wannan garin ya bulla ya fada wancan garin, daga wancan garin ya fada wancan garin, daga wancan garin ya fada wancan garin. Idan teku ne, daga wannan kasan ya bulla waccan kasan. Duk ƙasar da kuma tekun ya raɓe ta, to arziki ya raɓe ta. Idan kogi ne ya ratsa ta gari, to arziki ya ratsa garin. Za ka samu masunta wadda iya sana'ar su kenan. Mutum zai fita ya kama kifi ya je ya sayar, iya sana'ar kenan. To in ya sai da kifayen, raba kuɗin suke yi da Allah. Kaga ai ni'ima ce ta Allah. A ɗebi ruwan a sha, a zo bakin ruwan a yi lambu, a yi duk abin da za a yi. Allah ya ce to abin da nake so ku gane, ni ne kadai mai iko akan haka. Wasakhara lakum shamsa wal qamara da'ibaini, ya hore muku rana da wata tutur su biyun nan, tutur su biyun nan. Yadda ka ga rana zai fito ya faɗi, haka Annabi Adam alaihi salatu wassalam ya ga rana zai fito ya faɗi. Ba wani duk shekarunsa da ya isa ya ce bari ya baka tarihin rana da wata. Haka suke, haka bayi suke amfana. Wannan rana da muke amfani da shi a ko da yaushe, ka bar ɓangaren kiwon lafiya, ɓangaren kawai ababen gudanarwar rayuwa, inda za a kawo ma kowa bil, zai iya biya? Idan rana ya tafi, wata ya shigo. Da'ibaini, tutur dukansu biyu. Da'ibaini bi ma'ana da'imai. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila. Allah shine ya sanya rana ya zama mai ba da haske. Yanzu gashi nan duka sola ne, duk an makale a ciki. Ayi wancan, ayi wancan, ayi wancan. To Allah kaɗai ya san kuma abin da za a ci gaba da tatsa na alkhairi da rayuwa a cikin hasken rana daga nan kuma har illa masha Allah. Ya ba da wata lita'alamu adadin sinina wal hisab. Allah ce domin kusan shekaru da kuma lissafi, da su ake bugawa a gane yau shekara nawa abu kaza ya faru, saura shekara nawa a yi abu kaza da a yi abu kaza. Banda Allah babu mai iko akan haka. Wasakhara lakumul laila wan nahar, Allah kuma shine ya hore muku dare da wuni.
Ga sunan tutur su ma, dare ya zo wuni ya shigo, dare ya zo wuni ya shigo. Kowane ɗaya daga cikinsu akwai abin da yake zuwa da shi wadda waninsa ba zai iya zuwa da shi. Shi yasa idan ya zo a karatunmu da za mu shiga ci gaban tafsirinmu, za ka ji surorin da za mu yi. Wani gu sai Allah ce wal fajr, ketowan alfijir. Wani gu sai ce wal laili idza yaghsha, dare. Wani gu sai ce wa shamsi wa duhaha. Wani gu sai ce wa duha, hantsi. Duk akwai sirri a cikinsu. Wannan hantsi inda za a jaye shi, to da duk bayi sun yi collapse. A ce babu wannan hantsi da zai haska, to da da mu da amfaninmu duka ba wanda zai mu. Jama'a muna fahimta? A wata sura Allah ce qul afara'aytum in ja'ala Allahu alaykum
أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تبصرون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. قل أرأيتم إن جعل الله عليكم النهار سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بليل تسكنون فيه أفلا تبصرون. ومن رحمته جعل لكم الليل والنهار لتسكنوا فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allah ya ce qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati. Allah ya ce ku bani labari, inda Allah zai sanya muku dare tutur, a yi ta tazarcen dare ila yawmil qiyamati, har ranar alkiyama, man ilahun ghairullahi ya atikum binahar. Allah ya ce wane ne koma bayan Allah zai iya zuwa muku da wuni? Mun tashi a karatu dare, an yi awa 5, 6, 10 dare, an yi awa 48 dare, an ɗau lokacin da ya kai wata dare, shekara, shekara 10 dare. Allah ce man ilahun gairullahi ya atikum binahar. Haka ne? Bidiya. Allah ce wane ne koma bayan Allah ya atikum bidiya, wanda zai zo muku da hasken wuni? Afala tubsirun. Allah ce to ba ku ganin abin da nake muku ne? Qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan yawm al-qiyamati. Allah ya ce ku bar labari, inda Allah zai muku tazarcen wuni har ranar alkiyama. An yi wuni rana bata faɗi ba, kimanin wata guda wuni, shekara guda wuni, shekara 10 wuni. Man ilahun ghairullahi ya atikum bilailin taskununa fihi. Allah ya ce ku gaya mun waye koma bayan Allah za ku je gunshi ya zo muku da dare wanda za ku dinga samun hutu a cikinsa. Wa min rahmati, Allah ya ce yana daga cikin rahamar Allah, ja'ala lakum al-laila wan nahar. Allah sai ya hada muku dare da wuni, litaskunu fihi, idan dare yayi ku samu natsuwa da hutu a cikinsa. Walitabtagu min fadlihi, in gari ya waye Allah ya ce ku tafi ku je ku nema daga falalan Allah. Wala allakum tashkurun, Allah ce don ku mun godiya. Wato ka dubi duk abin da zamu ambatan nan, zaka samu Allah kadai yake banta da waɗannan abubuwa. To fa iya abin da yake bukata a gunka shine tunda ka yarda waɗannan ababa shi kadai ne yake yin su, bai yi tarayya da wani ba a kansu, to ya zam shi kadai ne Ubangijinka. Karka ce eh Allah shine Ubangijina, Amma a aikace akwai wani da ka riƙe shi ma a matsayin Ubangiji koma bayan Allah. Ya zam dukkan nau'in bauta ka juyar da shi zuwa ga Allah, tawakkalinka zuwa ga Allah, roƙonka zuwa ga Allah. Ka san da yawa 'yan bidiya cewa to ai roƙo, kai ma ai kana kiran 'yan sanda, kai ma ai kana kaza. Wato duk lokacin da ya sai a kawo irin wannan haukan. Yanzu cewa ka roƙi Allah, Allah shine in za ka roƙa ka roƙi Allah, ana maganan kiran 'yan sanda? Yanzu kai a hadisin kai ka fahimci haka? Hauka ja. Eh mana, to wai a hakan duka fa wannan ana kawo rikitar da mutane ne wallahi, don a ba da damar roƙon waɗansu waliyai ko shehinai. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ran da Allah ya umurce shi ya yi kira a bayyane kuma ya fara da danginsa mafiya kusanci, shine wa anzir ashiratakal aqrabin.
وأنذر عشيرتك الأقربين.
Ya ce mishi ka gargaɗi 'yan uwanka mafiya kusanci gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam a bainar jama'a ya tsaya ya fara kiran dangi dangi, family family nashi. Sai ya kira banu wani ya ce ku ji tsoron Allah, ku kaɗaita Allah da bauta, ba zan iya muku komai a wajen Allah ba matuƙar ba ku yi imani ba. Ya kira wani, ya kira wani, sai ya ce ya Fatima binta Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Fatima ‘yar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya ce salini min mali ma shi'iti, ya ce ki tambaye ni daga dukiyata duk abun da kike so sai na baki. Fa inni la inni salini min mali ma shi'iti la uguni anki min Allah shay'a. Yace amma ki imani, ki aiki mai kyau, dan ba zan iya wadatar miki da komai a gun Allah ba. Jama'a kun fahimci annabi ya hada abubuwan biyu duka a nan? Ya Fatima binta Muhammadin, ya ce ya ke Fatima yar annabi Muhammadu, salini min mali ma shi'iti, ki roƙe ni daga dukiya na duk abun da kuke so. Ashe kenan duk abun da mutum ke da shi zai iya bayarwa, za a iya roƙonsa ko? Can da aka ce Allah kaɗai ake roƙo, irin wannan roƙon ake magana? Ai gashi ya ce mata salini min mali mashi'iti, Fatima tambaye ni daga dukiyata duk abin da kike so. So don ka ce an rama ka ban aron mota gobe ina so in je ka zace, to kai ma ai ka roki wani Allah, haka ake yi? A to an yana da motan zai iya bayarwa. Ana maganan ka roki wani abun da hakki ne na Allah kuma ba zai iya baka ba in ba Allah ba. Akwai wanda ya isa ya gafarta maka laifinka bayan Allah? Babu. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, banda Allah ba mai gafartawa.
إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون.
To da aka dawo ɓangaren abun da yake keɓance ga Allah, wuta da aljanna, sai ya ce kuma la'uguni an minallahi shai'a, ba zan iya ma komai, ba zan iya wadatar maka da komai a gun Allah ba. Kaga ya faɗi abin da za a roƙe shi, ya faɗi abin da ba zai iya ma komai a kai ba tun da hakki ne na Allah. Jama'a mun fahimta? Kaga abu biyu annabi ya haɗa: roƙe ni abun da nake da shi in bayar, abu kaza kuma ba zan iya maka ba. Haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, Allah ya baku daga dukkan abin da kuka roƙe shi. Duk abin da rayuwar bayi take buƙata Allah ya ba su. Idan ka duba ni'imomin da Allah ya maka, da za ka iya ƙididdige abin da kai za ka iya ƙididdigewa, kai ta rubutawa da kanka, ji, gani, kaza ka rubuta, za ka ga a cikin kashi 5 kashi 4 baka roƙi Allah ba ma ya baka.
To akwai ni'imar da ya baka, akwai kuma ni'imar da yake ɓanci wasu da shi, su kuma domin a yi tarayya da shi. Annabi ya ce daga cikin bayin Allah akwai wadda Allah yake ɓance su da wata ni'ima don amfanin bayi baki ɗaya. Idan shugaba ne sai a bashi mulki, to wannan mulki da aka bashi don maslahar waɗanda yake mulka ne. Wani sai a bashi ilimi don amfanar waɗanda yake tare da su. In dukiya ne sai a bashi saboda ya amfanar. Ba yanzu Allah ke cewa yunfiqu, su ciyar ba? To haka Ubangiji yake. Kamar ka dubi duk abin da rayuwar bayi take buƙata, Allah ya musu. Allah ya ce wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Inda kun ce za, inda za ku kididdige ni'imomin da Allah ya muku, Allah ce ba za su kididdigo. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tusuha. Allah ya ce inda za ku kididdige, ku lissafi ni'imomin Allah a kanku, Allah ya ce ba za su lissafu ba. Innal insana lazalumun kafar. Allah ya ce amma dan adam yana da yawan zalunci da butulci ma. Allah ya sa mu dace. To waɗannan shine ƙarshen waɗannan ayoyi. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, Allah ya ƙara ma rayuwar mu albarka. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka.